Zuwan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Plateau da nufin yin ta'aziyya tare da jaje game da abin da ya faru ga Kiristoci a cikin jihar ya ɗauki hankalin 'yan arewa, ya janyo martani mai zafi. Kasancewar abubuwa manya-manya sun faru a arewacin Najeriya, a ainihin wato jihohin da musulmai suka fi yawa, amma Bola Ahmed Tinubu bai zo ba. Misali, abin da ya faru kwana-kwanan nan a Borno na tada bama-bamai a cikin masallatai da kasuwanni, ba a ga shugaban ƙasa ɗin ya zo ba. Abubuwan da suka faru a wasu jihohin irin su Katsina, Zamfara, duka ba su yi daɗi ba. Ba a ga Bola Ahmed Tinubu ya zo ba. Haka zalika abin da ya faru a jihar Kwara na yanka sama da mutum 100, kusan kimanin mutum 200 ko ba sama da haka, duka ba a ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je jaje ba. Sai da abin ya faru a jihar da ake ganin wato Kiristoci sun fi yawa a cikin jihar, kuma aka alakanta kisan da Kiristoci, har wani bature ya fito yake neman ya sharri ya alakanta kisan da al'ummar musulmai. Sai gashi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda aka zaɓa a matsayin shugaba a ƙarshen wata gwamnati wacce aka yaudara mutane da wani take wai shi Muslim Muslim, ya je da babbar rigarsa da ƙatuwar hularsa tare da mukarrabansa sun dara a Plateau suna jajantawa, har da ma alƙawarin sanya na'urorin tsaro wanda da ke naɗan bayanai masu yawan gaske a cikin faɗin jihar. Wannan ya fusata 'yan arewacin Najeriya musulmai, suna ganin cewa da ɗan Plateau da ɗan Kano da ɗan a Sokoto da ɗan Zamfara da ɗan Maiduguri duka 'yan ƙasa ne kuma al'ummar arewacin Najeriya ne. Me yasa aka fifita waɗannan? Sai dan kasancewarsu su Kiristoci ne? Abu Raihana a Salafi Gombe ya yi tsokaci game da wannan batu. Yana mai haskawa 'yan arewa hatsarin da suke ciki idan zaɓe ya zo na shekara 2027, su ƙara yin kuskure irin na baya su zaɓi waɗanda ba su ɗauki musulman arewa a matsayin 'yan ƙasa ba. Ba ƙaramin daɓa kai wuƙa ba ne wanda 'yan arewa za su aikata. Bayanansa suna da tsada, bayanansa suna da muhimmanci. Duk mai kishin arewa yana da kyau saurare su. Da haka bar mu saurare su daga farko har ƙarshe, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan tsokaci ne game da abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka, musamman a nan arewa, arewacin Najeriya. Tsokaci ne ko kuma in ce saƙo ne zuwa ga ɓangarori guda uku. Na farko, musulmanmu na arewa. Na biyu, kiristocinmu na arewa. Na uku, shugabanni. Na uku, shugabanninmu. Game da mutanenmu na arewa, kun ga irin shugabanni da muke da su, waɗanda kusan in ce ba su ma ɗauke mu mutane ba, ba su ma ɗauke mu 'yan ƙasar ba, su ɗauke mu 'yan Najeriya ba, saboda dalilai da yawa da suka nuna haka a aikace. An kashe mutane a Maiduguri, ba wanda ya ga shugaban ƙasa ya zo ya ce, ko kuma a ce ya taso yau takanas ya zo jajanta mutane. An kashe mutane a Zamfara, ba jaje ba komai, sai dai a ce an yi Allah wadai. An kashe mutane a Kebbi, an kashe mutane a Sokoto, an kashe mutane a Katsina, an kashe mutane a Kwara, an kashe mutane a Bauchi, amma ba ji shugaban ƙasa ya taso ya zo da sunan zai jajanta mutane ko ya zo mutane ta'aziyya ba. Amma kwatsam yau sai gashi nan an kashe mutane a Jos, kuma ma da aka gane, da aka fahimci cewa wannan su Kiristoci sun fi yawa, yau ga shugaban ƙasa ya tashi zai zo jajanta musu, bayan kuma faɗe-faɗen da ‘yan uwansu Kiristoci suka yi ta yi da irin tunzura al'umma da suka yi ta yi. To saboda haka yanzu mu ‘yan arewa, musamman musulmai ‘yan arewa, sai mu gane wane irin shugabanni za mu sake zaɓa nan gaba. Za mu hankalta ne ko kuma za mu bari kawai mu zuba hannu a cinye mu ta kallon su su ci gaba da cin karensu ba babbaka? Matakin da ya kamata shine, matakin farko, addu'a. Mu koma ga Allah, kowa ya koma ga Allah, kowa ya san laifin da yake wa Allah ya koma tsakaninsa da Allah ya gyara. In ya gyara kuma a yi addu'a. In aka yi addu'a sannan a fito ranar zaɓe, kowa ya fito da katin zaɓensa, wanda yake da shi ya adana da kyau, wanda baya da shi ya je ya yi.
Wallahi mu kare duk wani azzalumi. Wannan ɓangaren musulman mu 'yan arewa kenan. Allah ya sa mu dace. Sannan ɓangare na biyu, ɓangaren Kiristocin arewa, musamman Kiristocin Jos. Ku sani musulmai ba abokan gaban ku ba ne ba, ba abokan faɗan ku ba ne. Saboda mu muna tarbiyya islamiyya, ba yadda za a yi haka kawai musulmi wanda ya san me yake yi ya zo ya ɗauki makami ya ce zai zo, ya zo ya ce zai kashe wani kirista ko kuma kai ko wanda bai da addini ne. Allah ya hana mu kashe shi ko mu ci zarafinsa ko wani abu makamancin haka. Allah ya hana mu wannan. In ka ga mutane sun je sun yi wani abu na ta'addanci, to kar ma a danganta da wata kabila ko a danganta da kar a danganta da wata kabila ko da wasa. Kawai a ɗauke su a matsayin 'yan ta'adda, 'yan ta'adda ne. Kowace kabila tana da 'yan ta'addanta. Saboda haka 'yan ta'adda ne, 'yan ta'adda ne, ko mu ba ma goyon bayan su. Sannan abu na biyu da nake so ku gane, in mutane suka shigo suka kashe ku, in suka kashe ku, ya kamata ku tsaya ku yi jarunta ne, kuma ku fito ku rama a take. Bai kamata ku zo ku tsaya akan hanya kuna tare mutane, kuna kashe mutane. Wannan dabbanci ne, wannan dabbanci ne. Kuma ku sani ba wani wanda muke tsoro, ba abun da muke tsoro, saboda shi musulmi a tarihinsa babu tsoro a cikin tarihinsa kwata-kwata, babu tsoro. In kuka je kuka bibi tarihin musulunci tun daga tarihin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa har wannan karnona na kusa-kusa, yaƙe-yaƙen da aka yi, za ku gane cewa musulmi kwata-kwata tsoro bai shafe shi ba, bai da tsoro. Saboda me yasa? Shi ya san ɗayan biyu ne: ko ka kashe shi, insha Allah ya tafi aljanna, ko kuma ya kashe ka, in Allah yadda Allah ya bashi lada matuƙar ka zo ka far masa. Saboda ka'ida ce a musulunci, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, kuma sa ta'addanci daidai da ta'addancin da ya muku. Saboda haka mu ba mu farawa. Duk abun da ga an yi, sai dai a ce an mana, mu ma mun mai da martani. Ba ma farawa. In wani ne kawai zai kuma ya hau kashe ku kawai, dan ta'adda ne kawai, shikenan. Kuma kun samu dama ku kashe shi, shikenan, magana ya kare. Amma ba daidai ba ne ku zo kuna tare mutane wanda ba su je ba su gani ba, innocent people, kuna tare su kuna kashe su akan hanya. Wannan dabbanci ne, ya fi kama da hankali irin na alade, irin da kare. Wannan jakanci ne, dabbanci ne wannan. Sannan ɓangare na uku, ɓangaren shugabanni. Ku sani in babu nan akwai kiyama. Musamman shugaban ƙasa da yake shi musulmi ne, wallahi ya sani Allah zai tambaye shi rayukan mutane ɗaya bayan ɗaya. Sai Allah ya tambaye shi, wallahi sai Allah ya tambaye shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya tambaye ka, shugaban ƙasa. Wallahi duk rayukan da aka kashe a Zamfara ne, a Kebbi ne, a Sokoto ne, Katsina ne, Kebbi ne, Kwara ne, da Jos da Maiduguri da ina, duk inda aka kashe mutane sai ka je kai wa Allah bayani. Wannan shine gaskiyar magana. Gara mu faɗa maka gaskiya matsayin mu na musulmai yan uwanka, dole ne mu faɗa maka gaskiya, ya zama wajibi mu faɗa maka gaskiya. Saboda haka sauran shugabanni na musamman ma na arewaci, sanatoci da wasu 'yan majalisu da wane ne, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku tuna haɗuwanku da Allah, ku tuna haɗuwanku da Ubangijin da ya halicce ku, ya busa muku numfashi, ya ba ku wadata, ya muku arziki, ya ba ku dukiyar al'umma, kuna juya ta a hannunku, dokoki kuke sawa ku cire. To ku sani akwai ranan da ba wani mai iko sai Allah, kuma wallahi Allah zai hukunci babu zalunci. Saboda haka duk wani abun da za a yi, duk wani abun da za a yi, in dai babu adalci a ciki, wallahi tallahi ku sani akwai ran da za ku ciza hannayenku, za ku sa hannayenku gaba ɗaya a baki. Ba wai yatsa ɗaya za ku ciza ba, wallahi hannayen gaba ɗaya za ku sa a baki, ku ciza su. Saboda haka muna muku nasiha ko muna jan hankalinku, in ma kuna jin kaman kun ɗan fita, kun ɗan saki layi ne, ku dawo daidai, ku fahimci ina ƙasar mu ta dosa, sannan kuma ina aka yi da talakawanku. Abun da mu muke fahimta, mu talakawa muna fahimtar kwata-kwata babu ma wani kishi, babu kishi na talaka a zukatanku kwata-kwata. An kashe mutane a rana ɗaya, za a zo a kashe mutum 100, amma ba ka ji shugaban ƙasa ya tashi ya je wurin ba. A kashe mutum 50, ba ka ji shugaban ƙasa ya je wurin ba. Amma yanzu gashi nan an kashe Kiristoci a Jos, gaba ɗaya Kiristocin da aka kashe ina jin ba su wuce 30 ba in sun kai.
A cikin su hada gawawakin ma da suka ɗauko, hada gawawaki na musulmi suka hada, suka cike wannan adadin lissafin da suka hada din. Amma kuma gashi na shugaban kasa zai ya kamo hanya ko kuma zai kamo hanya zai tafi wurin. Kenan mu yanzu mu rayukanmu na musulmai yan arewa, rayukanmu sun zama tamkar ran cinnaka kenan ko me? Ko kare ake yi wa irin kisan da ake yi wa mutanen arewa, wallahi abu ne wanda ya kamata zai a duba shi. Don haka muna kira ga ku 'yan arewa, musamman shugabannin 'yan majalisu da gwamnoni da sauransu, ku ji tsoron Allah, kowa ya dawo cikin taitayinsa, ya tsaya ya duba ya ga me ya kamata yi. Sannan kuma ku sani, wallahi inda a ce talakawan nan in ba don musulunci ne ke taka musu birki ba, ko kun san yanzu da ba wannan kadamin ake ba, da ba wannan da ba da an riga an bar wannan step din tuntuni. Wallahi da an shiga next level, da duk abin da zai faru sai dai faru. Amma musulunci yana taka mutane birki, shi yasa kuke ganin duk abin da aka sai musulmi ce ya bar wa Allah, ya bar wa Allah. To wallahi nauyi ake daura muku, wallahi wallahi nauyi ake daura muku. An bar wa Allah. Nan shugaban kasa ya fito ya ce a yafe masa. Ina ga kaso 95 cikin 100 na 'yan Najeriya jin sun ce ba su yafe ba. Inda a ce ya abin da ya dace, ba za a ce an yafe masa ba ne? Saboda ku ji tsoron Allah. Mu iyakacin ta kawai mu faɗa muku, yawwa, mu faɗa muku gaskiya a matsayin mu na talakawanku. Kuma ku sani, wallahi duk wani talakan da kuka shugabanta, sai kun je kun tsaya da shi a gaban Allah, sai kun yi wa Allah ƙarin bayani akan yadda kuka shugabance shi. Don haka mu kuma muna kiran yan arewa, wallahi kamar yadda na faɗa da farko, da ku shugabanninmu na arewan da can kololuwar da kowa da kowa, duk wanda bai mana daidai ba, ranan zaɓe na zuwa, bara mu zaɓe shi ba. Wallahi wallahi bara mu zaɓe shi ba, saboda ba shi yake busa mana numfashi ba, ba shi ya sa mana rai ba, ba shi yake ciyar da mu ba, shi yake shayar da mu. Saboda haka bara mu zaɓe shi ba, kowaye, wallahi kowaye ne, bara mu zaɓe shi ba. Saboda haka muna fatan Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ƙara wa arewa aminci. Wannan abubuwa fitintunu da suke damun mu, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah tsayar mana da su haka. Sannan kuma Allah ya sa shugabanni su waiwaito kan al'umman arewa, su tsaya su musu abin da ya dace. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban malam, kuma waɗannan kalaman nasa kusan in ce ba baki ba ne. Kusan yan arewa mun zama wasu irin kifaffan mutane, kamar ka ce waɗanda aka halicce su ba zuciya a jikinsu ne ko kuma babu tunani a jikinsu. Duk wata matsala wacce za a kawo arewacin Najeriya, za ka samu cewa wannan matsalar bata tafi hakan nan ba sai an samu wasu wayayyu suna haskawa 'yan arewa cewa wannan matsalar kirkirar ta aka yi, ga kuma hanyar da za a bi a magance ta. Sai sun haska mutane cewa wannan matsalar dan ku ne aka yi wa 'yan can yankin, me yasa ba a yi musu ba? Amma abin takaici, ɗan arewa idan zaɓe ya zo zai fi zaƙewa wajen zaɓar 'yan waɗancan yankin. Ba ta ne a Najeriya kada a zaɓi wanda ba ɗan arewa ba. To amma yanayin yadda aka nuna mana son kai a wannan gwamnatin, kyautuwa a ce 'yan arewa sun natsu sun haɗa hankalinsu waje guda. Dole ne a irin wannan lokacin muna buƙatar sauyin gwamnati, amma abin takaici wasu tuni sun riga sun gama sai da al'ummar su da wani ɗan abin duniya wanda za su samu. Da haka nasihohin malam suna da kyau, yana da kyau mu farka mu zama wayu, kada mu ce abin da za mu samu kawai na kwaɗayi na ɗan lokaci shine a gaban mu. A'a, mu duba future na new generation ɗinmu, 'ya'yanmu masu zuwa nan gaba, kada mu jefa su a cikin matsalar da ko bai muka tara musu ba zai yi masa amfani ba. Da wai da aka ce babu tsaro ba zaman lafiya, aka rusa arewacin Najeriya, muka zama 'yan gudun hijira, muka fafantsama kamar da aka yi a Sudan. Shin kuɗin da aka samu wani amfani za su yi wa mutum? Idan ka ta fara gida ka gina, za a mai da shi kufai. Idan wani babban kamfani ka gina, za a rusa shi a mai da shi kamar wani kango. Haka yaƙi yake mai da yanki. To duk gwamnatin da ya kasance tana da sakaci wajen matsalar tsaro, musamman ta yanda an fi ba da tsaro a wani yanki banda wani, kai kuma kana cikin yankin da ba a fi baiwa tsaro ba, me ya kamata ka yi sama da ka yi ƙoƙari ka kawo sauyi ba tare duba da me za a baka ba? Domin duk abin da za a baka, in yaƙi ya balle a ƙasar, ba za ka ci shi ba, sai dai wato masu kwasar ganima su ci wannan abu. Da haka ya kamata mu farka mu dawo cikin hayyacinmu.